Wani bawan Allah wata rana ya yi mafarki, sai mafarki da Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ka ce ma wane ai masa bishara da aljanna. Ya san wane ɗin nan, wannan mafarki gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gashi dai da Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya sai sauri ya zo wajen wannan mutumin ya same shi, ya ce, ina so ka taimake ni ka faɗa min meye sirri tsakaninka da mahaliccinka. Sai ya ce, wallahi babu wani sirri tsakanin. Ya matsa, ya matsa, sai ya ce, to in ba wani sirri, ko za ka iya faɗa min wani aikin alkhairi da kai mai girma wanda kake sa ran Allah ya yarda da kai ta sanadiyar wannan aikin? Sai ya shiru, sai ya ce, to in kana wala bud, in dai ka matsa, to ina ganin wani aikin da na yi wanda nake sa ran Allah ya min rahama ta sanadiyarsa shine. Me yasa nake ka wannan kissar? Ba a raina alkhairi. Alkhairin kila ba tsakaninka da Allah ba, tsakaninka da ɗan uwanka, ‘yar uwarka, matarka, mijinki. Sai ce, na auri wata mata, aure na ƙaunar juna da sauransu. Ran da aka kawo ta da muka tare, sai ta tashi a gabana ta ce, usturni satarakallah, usturni satarakallah, usturni satarakallah, ka rufa min asiri, Allah ya rufa maka asiri, ka rufa min asiri, Allah ya rufa maka asiri, ka rufa min asiri, Allah ya rufa maka asiri, so uku. Sai ya ce, wa ma za me kike ta haɗa ni da Allah irin in rufa miki asiri? Sai ta ce, tsakani da Allah na shigo gidanka da ciki da juna biyu. Kaga akwai matsala, saboda yanzu zai gane. Amma ta mai ɗaurin minti, ta ce ka suturta ni, Allah ya suturta ka. Ta ce amma in ka ga ba za ka iya ba, to kai da abin da ka so. Ya yi shuru, ya tausaya mata, ya kalli yadda ta ce usturni satarakallah. Bayan kwana biyu sai ya ce ta shirya za su bar gari. Ka shirya, ta shirya, sai ya je wani gari nesa da garin da aka san su. Suna zuwa garin, ya kasan da barin gari bai da wahala, dama ba a tara kayan alatu, ɗan kayan abubuwa ne, 'yar buta da tabarman keso, ba kai bane yanzu da kwashe kayan gidanka sai an yi kwanaki misali. So a taƙaice, sai da ya isa garin, sai ya ce ma matar ta lizimci gida, kar ta bari ma a san lamarinta cewa tana da juna biyu. Ya ci gaba da rayuwarsa har matan nan ta haihu. Da ta haihu, ran da ta haihu, Allah ya kaddara ta haihu ne da daddare, sai ya ɗauki jariri. Dama bawan Allah ne, yana lizimtar zuwa masallaci da asuba. Sai da ya bari an shiga an kabbarta sallar asuba, ana cikin sallah, sai ya zo da jariri, sai ya aje shi a gefen masallaci, sai ya sauri ya kutsa ya shige cikin sahu. Da ya shiga cikin sahu, jariri taban zai fara kuka. Aka gama sallah, ana gama sallah sai jama'a suka rugo a guje, wani jariri ne haka yake kuka? To shi kaga me ya kamata yayi? Sai ya ci gaba da tasbihi tunda shi ya kawo. In ya sauri ya zo akwai matsala, dole sai an yi hikima haka. Shikenan aka zo aka ɗauki jariri. To ga jariri ya zo, daga ina? To ai yanzu ba daga ina ba, kawai a nemo wacce za ta shayar da shi. Sai ya yi tsumbul ya dawo, ya ce to in ba wanda zai ɗauke shi, ni ku bani mana. Ko faƙalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum kenan. Sai ya ɗauki jariri, aka ce to huwa laka, ka ɗauke shi. Sai ya dawo da shi wajen mahaifiyarsa, sai ya ce to gashi nan Allah ya dawo miki da ɗanki cikin aminci, amma ki sani wannan ba ɗana ba ne.
Amma ga shi ɗanki ne, kaza kaza kaza. To sai yake cewa inda wani abin da ya ce, sai ya suturta ta, ya rufa mata asiri, kuma suka ci gaba da rayuwa. Saboda abin da ya riga ya faru ya faru jiya ya faru, amma yanzu ya za a iya taimake ta ya rufa mata asiri. Ta sanadiyar wannan har gashi sai aka gan shi ana masa bushara da aljanna. Abin nufi a nan shine yardar Allah da yadda ake samunta, wani abin da za ka yi da tsakaninka da bawan Allah, matarka ne, wani na kusa da kai, kila sai ya iya kai ka zuwa ga samun rahamar Allah da jin kansa. Allah ya azurta mu. Fa'ida ta gaba ita ce, kamar yadda ake gaggawa, ina jin karatun nan ba zai gamu yau ba, dole sai da gobe insha Allah. Kamar yadda ake gaggawa a sami yardar Allah, to haka ake gaggawa a kauce masaban Allah idan ana so a sami yardar Allah. Mun fahimta? Kamar yadda ake gaggawa a sami yardar Allah, to haka ake gaggawa a nisanci saban Allah don a sami yardar Allah. Babban misali a nan shine Annabi Yusuf, wasa bakal babu wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida halad albab, yanda ya arce a guje domin ya tsira da imaninsa, domin ya sami yardar Allah. Saboda haka abun positively da negatively duka yake tafiya. Ka yi abin da Allah yake so sai a samu litarba, ka bar abin da Allah bai so sai a samu yardar Allah. Dole ne a samu duka biyu. Shi yasa mu samu wata fa'ida kafin mu ci gaba. Annabi Yusuf alaihi salam da aka neme shi da alfasha, ai ya ce ne ma'azallah.